Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin gidan talabijin ɗinmu mai taken Sirrin Zuciya. Ku kasance da gidan talabijin ɗinmu mai taken Sirrin Zuciya domin kawo muku irin wainar da ake toyawa a masana'antar Kannywood. A yau za mu kawo muku wani babban al'amari wanda ya faru a masana'antar Kannywood. Da alamu akwai soyayya tsakanin wasu jarumai ƙwaya biyu da ke gudanar da sana'arsu a masana'antar Kannywood. Wa'annan jaruman ba kowane jarumai ba ne ba illa wasu fitattun jarumai ƙwaya biyu, mace da namiji. Da alamu akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin Maryam Booth da wannan shahararren jarumin wanda tauraruwarsa take haskawa a daidai wannan lokaci, wato Shamsu Ɗan'iya. A lokacin baya can ana musu kallo akwai wata alaƙa da ke tsakaninsu ta abokantaka, amma yanzu alaƙar tana so ta juye wato zuwa soyayya tun daga wani lokaci da suka fito a wani shiri mai taken Karki Manta da Ni. A lokacin da gidan talabijin ɗinmu mai suna Sirrin Zuciya muka ziyarci babban jarumi wato Shamsu Ɗan'iya. Mun tattauna da shi da yake cewa tabbas akwai alaƙa tsakanina da ni da wato ma'abokiyar aikina wato Maryam Booth. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu, kuma ni Maryam na ɗauke ta tamkar ƙanwa ce a gurina. Da muka ƙara jin ta bakin jarumin, wai da gaske akwai soyayya tsakaninka da kai da Maryam Booth? Jarumin ya ƙara da cewa tabbas akwai alaƙa tsakanina da ni da Maryam Booth, wanda alaƙar da duk wanda yake da wani tunani zai iya ɗauka cewa soyayya ce a tsakaninmu. To, ni dai ban sani ba, amma Allah shi ne ya riga ya san komai. Duk da dai Maryam Booth na ɗauke ta a matsayin ƙanwa a gurina kuma a matsayin abokiyar sana'ata. Ko da wane lokaci shi dama lokaci lokaci ai canjawa yake yi, wata rana kuma sai labari. Da muka ƙara tuntuɓansa a kan maganar da ya yi ta komai lokaci ne kuma wata rana sai labari, ya ƙara mana bayani da nuni a kan cewa duk abin da mutane suke raɗe-raɗi a kai a kan soyayyarsa tsakanin shi da Maryam Booth, wannan ba wani sabon abu ba ne ba, kuma ba wani abu ne wanda jama'a idan sun ji shi za su yi mamaki a kai ko kuma su ringa raɗe-raɗinsa. Ya ƙara da cewa soyayyar za ta iya kasancewa gaskiya ne, sannan kuma ya ƙara da cewa tabbas Maryam za ta iya kasancewa abokiyar shawararsa, fili, zuciya har ma da duniya baki ɗaya. Amma tabbas Maryam akwai wani ɓoyayyen sirrin da yake tsakanina ni da ita. Amma ina buƙatar in ƙara samun lokaci domin cewa ba a san yadda gari zai waya ba. Kuna tare da gidan talabijin ɗinmu mai taken Sirrin Zuciya domin jin cikakken labarin. Za ku iya samun labaranmu akai-akai daga masana'antar Kannywood.